Inda a ce mutane sun san irin hatsari da musibu da sharrin da bokaye ke jefa al'umma, babu shakka da mutane sun hukunta su da hannayensu. Ina nufin da tuni mutane sun hukunta bokaye ta hanyar ƙaurace musu tun gabanin bokayen su cutar da su cutarwa da za ta kai ga hukuma ta damƙe bokayen domin ta yi musu nata hukuncin. Nawa muke jin yadda jami'an tsaro ke kai samame akan wasu bokaye waɗanda suka damfari mutane ko suka zalunci wani mutum. To irin haka ne ta faru da wani daga cikin mutane makwaɗaita. Kamar yadda muka samu rahoto daga Legit Hausa cewa rundunar 'yan sandan jihar Adamawa sun ci nasarar damƙe wani boka bayan kasancewar bokan ya damfari wani mutum kuɗaɗe har naira miliyan 1 da naira 100,000. Wannan boka ya damfari wannan mutum ne akan cewa zai masa kuɗi kimanin kuɗin Najeriya naira miliyan 500,000. Amma kuma bayan ya karɓe naira miliyan 1 da 300,000 sai ya arce, aka neme shi aka rasa. To ma in ban da ɓatan basira, mutumin da zai iya maka miliyan 500,000, ya aka yi zai karɓi miliyan 1 a wajenka? Me zai hana yi wa kansa? Babu shakka wannan yaudara ce, ba wanda zai yaudari da irin wannan sai mutumin da ya yarda cewa shi mahaukaci ne. To ƴan uwa, irin waɗannan labaran suna ƙara tona asirin bokaye don ku san cewa bokaye ba za su amfana da ku komai ba, babu abin da za su iya muku sai abin da Allah ya riga ya rubuta muku. Haka a janibin sanin gaibu, boka bai san komai ba sai abin da Allah ya yi zai sani. Domin kuwa shaidanu sukan hau gadon bayan juna har zuwa sama ta ɗaya domin su ji me zai faru gobe. Mala'iku sukan tattauna abin da Allah ya hukunta ya sanar da su zai kasance gobe, amma kuma shaidanu suna iya ciro kalma ɗaya ne daga cikin abin da mala'iku ke tattaunawa, sai su ƙara kalmomi 99 akan guda ɗayan nan. Idan boka ka ji yayi gaskiya ɗaya, to fa ka tabbatar da cewa 99 duk ƙarya ne. Wata baiwar Allah ta labarta mini a kwanaki, wanda mun yi nufin yin shiri akan hakan, amma Allah bai bada iko ba sakamakon mantawa da na yi, domin kuwa na so in shigar da labarin cikin wani shiri, amma kuma har aka kammala ba mu shigo da labarin ba. Tana ba da labarin abin ya faru a familin su, da haka ita ganau ce ba jiyau ba ce. Wata baiwar Allah tana da waya, sai ta nemi wayarta ta rasa. Bayan ta nemi wayarta ta rasa, sai ta tafi wajen boka domin boka ya gaya mata inda wannan waya take. Kai tsaye wannan boka ya sanar da ita cewa ai kanwar mijinta ita ce ta sace mata wannan waya. To fa nan aka zo aka yi ta rigima, aka yi ta ɗauki ba daɗi. Bayan rigima da gaba mai tsayi, domin ko an shafe sama da shekara ba a yin magana, kwatsam sai wannan mata ta ga wayarta a bayan wardrobe ɗinta. Ashe nan wayarta ta faɗa. Aka ɗauko waya aka tarar har batirin wayar ya kumbura, ma'ana ya lalace sakamakon daɗewa da ya ajiye ba tare da an ɗauko an yi amfani da shi ba. To a nan ne fa ta gano cewa ba wanda ya ɗauke mata waya, ga inda wayarta ta faɗa. Kenan boka yau da ta ne ya haɗa ta faɗa da ‘yar uwar mijinta. To kun ga ire-iren waɗannan abubuwan duk suna tabbatar mana da cewa boka fa ba shi da wani amfani, ba zai cutar da kai komai ba, ba zai amfani da kai komai ba, kuma bai san wani abu na gaibu ba. Kawai boka ɗan shaci faɗi ne, boka maƙaryaci ne. A wani lokacin boka yana iya baka labarin wani abu da kai a gida, ya ce da kai kafin ka zo kaza kai ka yi magana da wani kun ce kaza. Wannan duk ba abin mamaki ba ne, kasancewar boka yana amfani da shaidanu. Su ko shaidanu za su iya magana da aljanun da ke tare da kai domin su ji labarin mai kai a gida. Kasancewar dukkan ɗan adam yana da wani aljani da ke lazimtar sa kamar da manzon Allah ya labarta. Wannan aljanin shi ake kira da suna qarin. Da haka ba mamaki dan boka ya baka labari da wannan. Idan ya baka labarin wani abu da zai faru kuma ya zo ya kasance, wannan ma ba abin mamaki ba ne, domin kuwa daga cikin kalmomin da boka ka iya samu daga shaidanu akwai kalma ɗaya da shaidanu suka jiyo daga wajen mala'iku, tare da cewa 99 duk ƙarya ce ta boka shi da shaidanu suke kintsawa. Kamar yadda bayani ya riga ya gabata a hakan a baya. A wata hira da aka yi da Sheikh Kabiru Haruna Gombe, ya riga ya labarta yanda boka yake da hatsari a cikin al'umma, tare da kawo wasu labarai masu jan hankali game da hatsarin boka tare da wayar da kan al'umma. An yi wannan zantawa da shi ne a gidan talabijin ɗin Alwisal. Domin cika fa'ida, bari mu sanya muku wannan hirar.
Dan me zai hada kayan bala'i ce a sa wani abinci ya ci? Kamar yadda nake faɗa, mutumin da ke son ya mallake matarsa, a ce ta kawo jinin haila a hada da wata najasar, a yi rubutu, in an gama rubutawa a wanke, idan an wanke kuma a yi me? A zuba masa abinci, a ce in ya ci za a mallake shi.
To kaga wannan ko sihirin na ƙarya ne ko ba tasirin sihirin, an cutar da shi.
Kaga ko ba tasirin sihirin, an cutar da shi, an cutar da lahiyar shi. A je a ɗebo ƙur'ani a rubuta da jini ko jinin wata dabba, a sake haɗawa a ce a bawa ne ci abinci. A ɗebo wannan kulumboto a haɗa da wani kayan bala'i, a ce a je a zuba masa abinci, in ya ci an riga an gama da shi. Akwai matar da akan sa ta yi fitsari a cikin abincin da za ta bai mijinta, idan ya ci za ta mallake shi, kuma saboda rashin imani ta yi fitsari a ciki. Ko asibiti ka je ana so a gane ƙwayoyin cuta, Ba inda suke dandazo da za a gane su da wuri kamar jini, kamar fitsari. Ta hanyar fitsari nan za a ga mafi yawan ƙwayoyin cuta ake gwadawa domin a gano su. To boka ya sa ana ɗaukan wannan ana sa wa mutane a cikin abinci, ana ba su suna ci.
Kawai don shi a bashi abin da zai
Saboda kawai shi ya samu kuɗi ya kuma halakar da wanda yake so ya halakar. To kaga idan ka kalli irin waɗannan illoli da bokaye suke haifarwa a cikin al'umma, to boka dole ne ya zama musulunci ya tsane shi, ya kyamace shi. Bayan yanzu akwai bokan da in zaka je wajensa sai ka ɗauko azumi, shi ba a ganin shi sai ka ɗauki azumi za ka gan shi. Da aka tambaye shi, to me hujja kar maka Allah kai ba za a ganka ba sai an ɗauko azumi? Ya ce ai da Annabi Musa zai je miƙati ya gana da Allah sai da ya ɗauki azumi. Wa wa'adna Musa 30 lailatan wa atamamnaha bi ashrin fatama miqatu rabbih 40 laila.
To kaga ba sai ya fito fili ya
Annabi Musa zai je ganin Allah ya je da azumi, shi kuma zaka je ganin shi ka je da azumi, kina ya zama me? Kina shi ma ya zama Allah.
Ya zama Allah ke.
Ya sake mai da kai mushriki ta wata hanya ba tare da ka gane ba. Sai an je lahira an ce mushrikai su tafi wuta, kai kana zaune ka ɗauka baka ciki. Wani mala'ika zai ce baka tashi ba, ka ce ai ni musulmi ne, ce wa ga maka tashi, join the line. Wannan shi zai nuna maka hatsari da musifa da bala'i ta bokaye. Bala'in bokaye har dabbobi bai bari ba. Tunda boka zai ce a kawo bunsuru a binne shi da ran shi.
Bai ji ba bai gani.
Wace irin azaba za a yi wa bunsuru, dabba, kamar a tona rami da ranta a jefa cikin rami a mai da ƙasa a binne ta ta mutu cikin haka? Wani irin bala'i ne wannan? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce dabba in za a yanka ta ma a kyautata wajen yankawa. Inna Allah kataba al-ihsan ala kulli shay. A cikin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce fa idza zabahtum fa ahsinu zabh. Dabba in za ku yanka ta ku kyautata yankawar, ku wasa wukar ta kaifi yadda ba ku bata wahala ba, cikin sauƙi za ku yanka ta. To boka zai iya sa a kamo dabba da ranta a tona rami a binne wannan dabba a cikin rami. Idan aka Dan wani ya zama kansila ko wani ya zama ciyaman da local government.
Don wani ya zama kansila.
Zai iya sa a samo dabba a kankare fatar ta tana ihu, a rubuta ayoyin Qur'ani jikin jan naman, sannan a tona rami a binne ta da ranta. Ya sa a kamo dabba a yanka ta ta baya. Ya sa a kamo dabba ya ce a ciro hantar ta ba tare da an yanka ta ba. Haka za a kama dabba tana ihu a riƙe a fasa cikinta, a kama hantar ta a ciro, da shi za a haɗa laƙanin da ake buƙata a haɗa. Ƙarshe ta ci gaba da shure-shure har ta ƙarasa mutuwa. Wace irin azaba ce wannan dabba ba a mata ba? Boka zai sa a kamo zakara ya ce amma ba yanka shi za a yi ba, a ɗora kansa akan dutse, a ɗauko dutse a rinka kwankwasa kansa ya mutu, sannan aka yi mashi zakaran da shi za a haɗa laƙanin da za a haɗa. Boka zai iya sa a samo dabba a huda ta, jininta na zuba da ranta har jininta ya tsiyaye. Wataƙila ma sai shi mutumin ya sa fararen kaya, musamman masu neman mulki ko su kwarjini cikin al'umma, a ce ya sa fararen kaya. In ya sa a kama rago a huda wuyan ragon kan jijiyar jini, a riƙe ragon yana shure-shure a sama, jinin na ɗiga akan mutumin da yake zaune. Bala'in bokaye ba nan ya tsaya ba, zina da matan mutane. Da wuya ka samu matar da tana zuwa gidan boka bai yi zina da ita ba. Wani irin bala'i ne wannan?
Ga luwaɗi kuma da masu suka yada.
Gashi sun yada luwaɗi. Ba zan manta ba, a Katsina an taɓa samun wani yana luwaɗi da sabon musulunta a cikin masallaci. Cikin masallaci. Sanda ake magana yana hannun 'yan sanda. Kuma da aka bincika boka ne ya sa shi. Akwai wanda yake neman gwamna a Najeriya, boka ya ce masa ya samo yaro ya taho da shi Saudiya, ƙasa mai tsarki, ya kama hotel kusa da ɗakin Ka'aba, kamar Darut Tauhid ko Zamzam ko Safwa, ya samu ɗaki da wundan suke kallon ɗakin Ka'aba, ya yi luwaɗi da yaron suna kallon ɗakin Ka'aba tare da yaron. Ka ji wata takaka. Idan yayi wannan zai zama gwamna. Akwai matar da za ta yi mijinta zai aure ta tada rikici, duk ta babu wacce bai mata.
Abin ya gagara, kawaye suka ce mata aiki shiga cikin bokaye. Ta je wajen boka, ƙarshe boka ya ce mata, to fa wannan in kina so a hana auren nan sai an yi babban aiki. Yaya babban aiki? Ya ce sai in zaki daurewa. Ta ce za ta daure shi, a kara gaya miki baki ce baki da ba za ki haukace, ƙara ki tafi abinki in kin san ba za ki amince ba. A gaya min ko ma menene zan iya yi. Ya ce to akwai rubutun da zai rinka yi a al'aurarsa yana yin zina da ita, to shi ne zai hana yin auren. Ta ce ta amince. Boka ya ci gaba da zina da ita, shi yana ɗauke da cutar kanjamau.
La hawla wala quwwata illa billah. To kaga ba
Ƙarshe dai ta ga aure za a yi, ta tada rikici, ta rikita cikin gida. Ƙarshe ita da kanta ta ce ai yan matan zamani ba a da tabbas a kansu, ita ba ta yadda a auro yarinyar ba sai in an kai ta an yi test, HIV test, kar a je a auro ta kawo musu kanjamau a cikin gida.
Ita kira baiwa Allah, Allah ya kaddara.
Baiwar Allah saliha ba ta san komai ba. Mijin ya ce ba matsala, amma mijin ya ce a hada hada uwar gidan a je a musu test. Ƙarshe haka aka hada su aka je aka yi. Ana zuwa ana yin test, aka yi test wa amarya lafiya kalau, HIV negative. Uwar gida bismillah, ana mata HIV positive. Hankalin mijin ya tashi ya ce shi ma masa, shi ma ana yi masa, aka samu HIV negative. Sau tun da ta fara zina da boka ba ta yadda ya kwanta da ita, birgima ake kullum a gida. Ashe Allah ne ya taimake shi. Ina ta samu? Ƙarshe kuma bai zama bala'i. Ta ce ita a bar wannan magana yanzu, ta yadda ya auren, aka ce a.
A ina.
Ƙarshe matsala wasa gaske ta koma matsala ta 'yan sanda har ta je kotu. Da ta ga matsala ta yi yawa, ƙarshe dai bala'i ya mata bala'i, ta faɗa. Ta ce ai wane ne wani boka, aka je aka zo da shi, aka masa test, aka samu HIV chronic. Shi har ya fara irin 'yan kuraje kuraje da 'yan tare tare da lahira salamu alaikum.
Ya Gangaro, eh.
Sura ya karisa kawai. Ƙarshe miji ya tambaya alƙali, ya ce Allah gafarta malam, ya ake sakin sunna? Alƙali ya ce ka sake ta saki ɗaya tana cikin tsarki, baka sadu da ita ba, kuma saki ɗaya. Ya yi shiru, ya ce to Allah gafarta malam, sakin bidiya kuma ya ake? Aka ce me yasa ka tambaya ake sakin bidiya? Ya ce yau ya kamata ya dan ɗara.
Wannan ya mata kaɗan.
Ya mata kaɗan. Ƙarshe sai da ya zama shi ma miji aka da wana masa wa'azi. Daga nan auren ta ya mutu, ta rasa miji, ta rasa aure.
Boka a matsayin annabinsu. Allah Ubangiji ya kyauta. Shi dai boka ba kowa ba ne face manzon Iblis ne, babu inda zai kai ka sai wutar jahannama. Allah Ubangiji ya sa mu dace. Wa sallallahu wa baraka ala nabina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.